Na'am. Shine maudu'in da malam zai gabatar mana a yau insha Allah. Mun sani kuma cewa in ba don larura ce ta taso ba, wacce makiya suke wannan maganan, wallahi bai kamata a ji ta bakin musulmi ba. Wai har a ce yau wai lalacewan namu ya kai wai a zo a ce wai iyayen annabi za a koma ana karewa, ai lalacewa ne. Ba masu karewan ne suka lalacewa ba, a'a, wanda suka jawo din su suka kawo lalaci kuma suka lalace. Iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ka san duk lokacin da mai barna yayi magana ba yadda za a yi mai gyara ya shiru. Idan mai barna zai yi magana, mai gyara ya yi shiru, to kullum mai barna zai ci gaba kuma zai yi nasara. Saboda haka muka ga shiru ba zai yiwu ba. Wajibi ne mu fito mu ma mu ba da tamu gudunmuwar da iya ƙarfin da Allah ya ara mana, da damar da Allah ya ara mana, da lokacin da Allah ya ara mana. Za mu iya ƙarfin mu don mu ma mu shiga cikin sahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa mu cikin sahun waɗanda suke masoyansa cikakku. Domin duk wanda ka fito kana kare mar mahaifi, ai masoyi ne. Ko makoci ne kaga ana cin mutuncinsa, kaga ka zo kana ba wani, yaga ka zo kana ba shi kariya, ko ɗansa yaga kana ba shi kariya, wallahi dole zai soka. To saboda haka balle manzon Allah. To saboda haka ba za mu ci gaba da surutu ba, saboda dama mun yi niyya za a fara ƙarfe 8:30, yanzu kuma ya kai da 40. Insha Allah za mu ba wa malam Darif kawai shiga cikin maudu'insa ba tare da wani tsayawa ba insha Allah. Yana da dai awa ɗaya insha Allah akan wannan maudu'i. Saboda haka muna fata za a karkaɗa kunne da kyau kuma a saurara da idan da kunnen basira, a ji irin abun da za a ji akan matsayin iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda mu dai su ne gatan mu duniya da lahira. Ko mu su ne gatan mu duniya da lahira, in ba dan su ba ai da ba ga annabin ba, da ba a ji annabin ba. Shi ko Allah da ya tashi fidda su, ai ba inda zai fidda su sai inda ya zaba ko? E ba yadda za Allah ya fito da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba inda ya zaba ba. Duk tsadan annabin nan a ce ya fito inda ba shi da kyau, anya hankali zai kama? Hankali ba zai kama ba. Saboda haka za a ji wannan insha Allah yanzu nan, kuma cikin ilimi da ayoyi da hadisai wanda za su tabbatar mana don mu ƙara samun nutsuwa. Dama mu muna da nutsuwar mu, muna so ne mu ƙara samun nutsuwa irin ta Annabi Ibrahim ko? Qala awalam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi. To saboda haka za a ji wannan karatu yanzu insha Allah. Akarmakallahu sayyidi Malam Shafi'u, a tafaddal mashkura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وخاتم الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا محمد بن عبد الله الأمين، وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون رب العالمين. ‘Yan uwanmu masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, masu kishin iyayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, iyayenmu, shehananmu da muke tare da su, iyayenmu dattabai, ‘yan agaji, ‘yan media da dukkan sauran mahalarta da ‘yan uwana ɗalibai, kowa da sunansa da zatinsa da muƙaminsa, muna miƙa junanmu gaisuwa mai tsarki mai tarin albarka a dunkule, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To alhamdulillahi, Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya zaɓe mu a daidai wannan zamani da kamar yadda mai gabatarwa ya haska mana don mu gane muhimmancin irin wannan jilsosi a gare mu, kaman wato ceto ne, tsamarwa ne a gare mu daga halaka ko kuma tarkon faɗawa kafurci. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsoritar da mu zuwan wata fitina daga cikin fitintunu na ƙarshen zamani. Ya kwatanta fitinan da kamar wani yankin duhun dare, wadda mutane a wannan zamani za su kasance mutum zai wayi gari yana da imani, kafin yamma ya dawo kafuri, ba shi da imani ko kaɗan. Ya maraita yana da imani, kafin gari ya waye ya dawo kafuri, ba shi da imani ko kaɗan. Me yasa? Saboda afkawa cikin abubuwa masu haɗari waɗanda suke rusa imanin mutum nan take. Misali kaɗan daga ciki, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man qala li akihi muslim ya kafiru faqad ba'a biha ahaduhuma. Duk wanda ya dubi ɗan uwansa musulmi ya ce masa kai kafuri ne, to take ɗayan su dai kam ya zama kafuri. Kaga kenan wanda aka faɗawa aka wurgawa kalmar kafurci in bai zama kafuri ba, kai tsaye wanda ya faɗa kan ya dawo kafuri. To yanzu fa ba wai wani musulmi farar hula ba, iyayen awwalul muslimina, awwalul muminina, katimul anbiya'i wa imamul mursalina, khairu khalqillahi, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kafin ka san shi da shekara 1485, iyayen shi nan sun san shi. Domin yanzu da haihuwar manzo Allah shekara 1485, hijirarsa ne da 45. Tunda ko ma mu ce da 95, tunda hijiran ma sai da ta shekara 10 aka fara lissafi. Ko a ce a wafati ya yi daidai dai kenan ko? Eh, na farkon shi ne da 85. Wafati ne sai da aka yi shekara 10 bayan hijira. To ala ayi halin dai sun riga ka sanin manzo Allah, sun riga ka samun shi. Saboda haka kai yau sai ka dube su ka kore imanin su, to nasu imanin yana nan. Saboda haka wanda ya kore musu a yau nashi ne ya tafi. To don saboda haka wannan jilsa take da fa'ida a ceci mutane, a tsirar da su, mu gudu tare mu tsira da imaninmu. Muna fatan haka a wurin Allah, albarka Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kai tsaye zuwa maudu'i. Tsarkakan iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ko a ce tsarkakan nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan topic zan ajiye masa wasu ƙa'idodi guda uku wadda zai taimake mu mu tafi da maudu'in yadda ya kamata. Ƙa'ida ta farko shine cewa ba iya malamai ne suke hukunci akan ingancin hadisi da kuma rashin ingancinsa ba kawai. Akwai wani abu. Menene shi? Muƙamin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Inda wani malami zai rawaito wani hadisi kuma ya ƙarfafa shi ya inganta, amma hadisin abun da yake nunawa tauyayen darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da tauyayen muƙaminsa, to yanzu muƙamin manzo Allah ya ƙaryata wannan hadisi, ya ƙaryata shi, shikenan kawai. Saboda haka sai mutum Ya dubi muƙamin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya tsaya a nan ya girmama muƙamin domin ya zauna lafiya. A nan har ma akwai wata magana ta hikima wadda na ji a Sheikh Profesa Ibrahim Makari yana faɗa cewa idan ka haɗu da abu irin haka, wani abu aka rawaito wadda yana taɓa martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in ka so ka ce kai baka gane ba, kawai kai shiru. Ka ce kai wannan abun dai baka gane ba, shikenan kai shiru. In ba za ka iya ƙaryata wadda ya faɗa ba, to ka ce kai dai baka gane ba. Saboda kai dai ka samu ka tsira da imaninka, domin Allah ba zai sanja ba. Allah yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma Allah yana girmama shi. Kuma Allah yana son wanda ya so manzon Allah ne kawai. Allah yana girmama wanda ya girmama manzon Allah ne kawai. To saboda haka wannan ka'ida guda kenan. Ka'ida ta biyu shine mu sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shine matattaran dukkan wani girma. Duk wata baiwa da kaji Allah ya yi wa wani a gabanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan ya girmama shi, to Allah ya yi wa manzon Allah wannan baiwar ko ma fiye da haka. Wannan ma mu ajiye, zai taimaka mana wajen fitar da wannan maudu'i. Abu na uku, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi ne yake raƙuwa da wani abu domin ya samu ɗaukaka ko daraja ko tsarkaka ba. A'a, shi ne mai tsarkakewa, shi ne kuma mai ɗaukakawa, shi ne mai darajawa, alaihi salatu wassalam. Ba shi ne ake raɓawa da wani abu don a sama mar girma ba, alaihi salatu wassalam. Saboda haka yanzu idan mun ɗauka ɗaya bayan ɗaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam muƙaminsa shine abun kallo, shi ya kamata a ce duk abun da yake faɗa ɗin nan. Misali, hadisi ne ya zo, sai aka ce manzala sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wani mutum, inna abi wa abaka finnar. To shikenan, idan ka dubi wannan hadisin, in ka kasa bashi wata ma'ana ko ta ina, kai dai kawai ka ɗauke shi akan an ce babana da babanka suna wuta, to a lokacin in ba za ka iya wancan ba, ka ce kai baka gane ba, to kawai ka ce wannan hadisin bai inganta ba. In an ma barazana malam wane ya inganta, sai ka ce muƙamin manzo Allah kuma bai inganta ba. Kaga shikenan, muƙamin manzon Allah bai inganta ba. Domin duk wanda ya san manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya san haka ba zai zauna ba, alaihi salatu wassalam. So wato wannan ka'ida a yi applying ɗinta a wurare daban-daban daban-daban sai a warware matsaloli. Idan mun je ka'ida ta biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ake raba abu da shi dan abun ya girmama, ya samu daraja, ya ɗaukaka. Yanzu misali, mu wannan al'ummar mu ne shugabannin al'ummu da suka gabata gabaki ɗaya. Allah ya ce mana kuntum kaira ummatin ukhrijat linnas. Mu ne fiyayyun al'umma ko? To saboda menene? Ai saboda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam an kara mu da shi. Mu ummatu Muhammadin ne, wato al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To kara mun nan da aka yi da shi, shi ya ba mu waccar kairiya, muka zama kuntum kaira ummatin ukhrijat linnas. Wannan kenan. Sannan idan ka ɗauki garin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama inda aka haife shi, garin Makka, Sai ya zama ya fifita wannan garin, ya ɗaukaka, sai da Allah ya ce wannan garin shine headquarter duniya gabaki ɗaya. Litunzira ummal qura wa man haulaha. Makka, me yasa? Saboda mahaifar Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. A lokacin ba a dubi irin su a birnin Sham, a irin su Rome, Paris da makamantansu ba. Makkan dai, tunda nan ne mahaifar Annabi sallallahu alaihi wasallam, mahaifar Annabi, an jingina Annabi ko sallallahu alaihi wasallam, to ita ce ummul qura. Kaga yadda Allah yake yi. Sannan haka zalika sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama su ne fiyayyun sahabbai gabaki ɗaya, wadda a matsayinka na musulmi ba a yadda ka zage su ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana. Sannan matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama babu kamar yasu. Su waɗannan sahabbai Alkurani bai gushe ba sai da ya faɗi yardan Allah a gare su, radiyallahu anhum wa radu anhu. Sai da Allah ya tabbatar su yardaddunsa ne, ya yarda da su. Me yasa? Saboda su sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Matan manzon Allah babu kamar yasu. Sai da Alkurani ya ce lastunna ka ahadin minan nisa'i. Duka wai saboda me? Su matan Annabi ne, azwajuhu ne, wa azwajuhu ummahatuhum. Jingina sunan da aka yi da manzo Allah shike nan sai suka ɗaukaka kawai. Su matan manzo Allah ne, saboda haka sun ɗaukaka. To haka za ka yi ta cirewa, ka yi ta cirewa. Ɗan manzo Allah, jikan manzo Allah, har yau sunansu shurafa'u, ma'ana maɗaukaka masu daraja a cikin mutane. Me yasa? Saboda su jikokin manzan Allah ne, ahalin gidan manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama. To kaga ashe al'amarin haka yake. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine yake baiwa abu hukunci. Shi yasa hatta wasu abubuwa wadda ba su wuce alatu ba, kayan aiki, manzo Allah yana musu wasu irin alamomi, kuma ka san baya aikin banza. Duk abun da ya akwai hikima a ciki, akwai wani karantarwa. Bulala sai ya ce wannan bulalan sunanta kaza. Takobi sai ya ce wannan takobin sunan shi kaza. Me yasa? In taguwa ne, in jaki ne, dukka sai ya raɗa mar suna. Me yasa? Kaji yayi wa jakin wani sahabi suna? Yayi wa bulalar wani sahabi suna? Yayi wa takobin wani sahabi suna? Sai dai nashi ne, saboda wannan takobin za a jingina shi da manzo Allah, wannan na manzon Allah. Hatta Imam Al-Khafaji ya rawaito a Nasimur Riyad, sharhin Ashifa, rawaito cewa taguwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wata rana manzon Allah ya fito da daddare, tana durkushe a tsakar gidan manzon Allah, sai ta yi wa manzon Allah sallama, ta ce assalamu alayka ya rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Sai manzon Allah ya amsa mata, sai ya tsaya. Da ya tsaya ya amsa mata, sai ya wuce zai tafi. Sai taguwan nan ta ce inna li ilaika haja, ina da buƙata a tattare da kai. Sai manzo Allah ya tsaya ya ce wama hajatuki, menene bukatarki? Sai ta ce ina so in baka wani labari. Ta ce ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kafin in zama taguwar ka ka mallake ni, na kasance taguwar wani mutum a garin Makka. Wata rana na shiga kiwo daji, sai na samu batan kai. Taguwar fa take bada labari. Ta ce na samu batan kai, dare ya mini a dokar daji. Ta ce ta rasa ya za ta yi, sai ta ga zakuna sun zo suna kewaya ta. Sai ta ji wani zaki yana faɗa wa ‘'yan uwan salatu uzuha fa innaha naqatun li Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ka ji magana, kar ku cutar da ita, ita taguwar Annabi Muhammadu ne. Ta ce a lokacin ta fara sanin za ta zama taguwar manzon Allah, tun ba ta zuwa nushi ba. Yana cewa la tu'zuha fa inna naqatun li Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ta ce haka zakuna suka kwana gadinta. Da gari ya waye, ta ji yunwa, za ta yi kiwo.
Sun koyar da kai za ta ci ciyawu a dokar daji, sai ta ga ciyawu suna jawo kansu da kansu suna zuwa gabanta don ta ci. Ta ce kuma a lokacin ta ga sauran dabbobin daji suna darewa, suna fasawa cikin daji, suna cewa la tu'zuha fa inna naqatul li Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Suna gudu suna ba ta wuri, suna cewa kar ku cutar da ita, za ta zama taguwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka duba irin wannan girmama, tun ba ta shigo hannun manzo Allah ba, dabba yana ba ta girma, dabba yana ba ta girma saboda za ta zama mallakar manzon Allah nan gaba. To a lokacin ne ta roki manzo Allah ta ce ya Rasulullah, kamar yadda na zama taguwarka abun hawarka a nan duniya, to a gidan aljanna ma ina so in zama taguwarka. Wannan ita ce buƙatar da na ce ina da ita. Sai manzo Allah ya kalle ta ya ce qad qudiyat, an biya buƙatar, an gama. To kaga waɗannan halittu Allah ya ajiye su su zama aya ne a gare mu. Yau ga mutum yana zamowa ƙasa da su a dabbanci. Su sun fahimci matsayin manzo Allah da girmansa a wurin Allah, cewa duk abin da ya raɓe shi sai ya samu daraja a wurin Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi da kanshi yana nuna haka, shi da kansa fa zai zo gidan sahabi idan ya ji daɗin tarban da kamar, bari mu ba da misali da gidansu Anas bin Malik. Manzo Allah ya je wurin Sayyida Ummu Sulaimi. To shikenan ta shirya masa abinci, ya ci abinci, ya kuma ji daɗin abincin. Aka kawo masa ruwa ya sha. Da ya sha ruwan, ita kuma butar ruwan ta ɗauka sai ta yanke bakin, sai ta ɓoye bakin. Saboda tana da buƙata, tun da bakin manzo Allah ya taɓa bakin butan, to ba za ta bari ba wasu bakuna su taɓa, ta samu shamaki tsakanin bakinta da bakin manzo Allah, gara ta yanke, sai ta yanke. Ina fata ana fahimtar yadda magabata suka sa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai ta yanke ta aji. To shikenan sai manzo Allah yayi nufin ya sakanka musu da sakayya babba. Sai ya ce ku nuna min ina kuke so in muku sallah a gidan nan. Sai suka nuna mishi, sai manzo Allah ya tashi kawai yayi kabbara sai yi sallah. Wannan babbar kyauta ce, babu sama da ita. Ma'anan haka shine yin sallah a wurin ba daidai yake da yin sallah a wasu wurare ba, ba daidai yake da yin sallah a daren Lailatul Qadari ba. Domin ƙurewar Lailatul Qadari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi yasa su sabai kullun cikin Lailatul Qadari su, to da suna tare da Annabi Muhammad babullahi sallallahu alaihi wasallama. Sai da Ummu Sulaimin ta kawo ɗanta Anas bin Malik, ta ce ya Rasulullahi ga ɗana ɗanka Anas bin Malik, ka masa addu'a. Sai manzo Allah ya masa addu'a, ya roƙa mar abu uku. Allah ka bawa Anas bin Malik tsawon rayuwa. Allah ka bawa Anas bin Malik ‘ya'ya masu yawa. Allah ka bawa Anas bin Malik dukiya mai yawa. Duka Allah sai ya bashi wannan uku ga baki ɗaya. Anas bin Malik yana daga cikin ƙarshe-ƙarshen sahabbai da suka yi wafati a duniya. Anas bin Malik ya rayu shekara 100, a wata riwayan fiye da haka. Ya haifi ‘ya'ya 100. Wai wani an ce masa Shehu Ibrahim radiyallahu an ‘ya'yansa 75 ko da bakwai, sai ya ce to mata nawa ya aura? Sai na ce aka fara tambaya dai, Anas bin Malik mata nawa ya aura? Ni na sani da shakiyanci yayi tambaya. To bai san ana yi ba. Shi ‘ya'yansa 100 kuma duk masu albarka ne. Ka san shi mutumin kirki ba a tsoron haihuwansa, domin ‘ya'yan kirki zai ta haihuwa. Amma akwai waɗanda innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu. To suna nan mana, ga su suna jawo mutane damuwa a ƙasa, ana kallon su. To saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya nuna wannan shi da kanshi alaihi salatu wassalam. Wani abun da zai baka mamaki, ba fa manzo Allah ba, babban manzon Allah sayyiduna Hamza dan Abdul Muttalib radiyallahu anhu, da aka yi yaƙin Uhud yayi shahada, aka kashe shi.
Ai mata sun biyo baya dan walakanci, suna bincike hantunan sahabban da aka kashe, suna yanka kunnensu. A cikinsu akwai Hindu bintu Umayya bintu Utuba bin Rabi'a. To ita Hindun nan matar Abu Sufyan ta ji daɗi da aka kashe Sayyidina Hamza. Sai kawai ta zo ta farka cikin Sayyidina Hamza, ta ɗauko hantarsa, ta tattauna, ta yi ta yi ta haɗiye, ta kasa haɗiyewa. Labari ya zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce lau da kala baɗana halam ta masa hannar. Da a ce tsokar hantan manzo Allah ya shiga cikinta, shi ke nan ta ci bulus, wuta ba zai kona ta ba. Saboda me? Babban manzon Allah ne. An faɗi haka akan wani sahabi? Ka sani daga ina abun yake fitowa. Saboda babban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. To abun da zai baka mamaki, kaga an ce bata ci ba, ta kasa ci. Kuma manzo Allah ya ce da ta ci ya shiga cikin ta, da wuta ba za ta kona ta ba. Amma da aka zo Fathu Makka sai da ta musulunta, ta dai tsiran dai. Kaga ma'ana taunawan kadai ya wadatar. Ya kake tsammani Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama? Manzo Allah dan ya nuna mana shi yake ba da daraja. Akwai mahaifiyarsa, amma mahaifiya ce ta girmamawa. Mahaifiyar Sayyidina Ali ana ce mata Sayyida Fatima bintu Asad. Ta rasu tun ana Makka. To da ta rasu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yasa aka tona mata kabari, za a mata lahadi, sai ya karɓa abun tono da kanshi. Ya shiga cikin ramin yana tona lahadin, yana ebo ƙasan yana fitarwa. Hakan kana ga ba komai? A dan Allah ya gani ne. An fahimta jama'a? Dan Allah ya gani. Yana ji da wannan matar. Bayan haka ya tona mata lahadi, za a sa ta, sai ya ce ku bari ni zan sa ta, mahaifiyata ce. Sai ya karɓe ta shi da kanshi sai ya sa ta. Da ya sa ta kuma ya bi da addu'a. Kafin ya sa ta ma sai da ya shiga cikin kabarin ya kwanta sallallahu alaihi wasallam, ya jima a ciki, sannan sai ya fito. Kawai kwanciya a kabarin shi ma haka kawai ne? A dan kabarin ya dawo rauda ne. Shi yasa manzo Allah ya kwanta a ciki. Da ya kwanta ya tashi sai ya mata addu'a, yayi wa Allah kirari. Allahu alladhi yuhyi wa yumit wa huwa hayyun la yamut. Ighfir li ummi Fatimata binti Asad walakinha hujjataha wa wasi alaiha madakalaha bi haqqi nabiyyika wa haqqil anbiya'i min qabl. Manzo Allah ya mata wannan addu'a, daga ƙarshe ya ce dan girman alfarmata a wurinka ya Allah, da kuma girman alfarman annabawanka da suka gabace ni ya Allah. Kaga tawassuli ya fito fili. Annabi sallallahu alaihi wa sallama akwai wani sahabin shi ana ce masa Malik bin Sinan. Wannan sahabi an yi yaƙin Uhudu. Da aka yi yaƙin Uhudu aka yi wa manzo Allah rauni a fuska, jini ya fito. Wannan sahabi sai ga darajar manzon Allah ta wuce a ce za a nemo wai wani kyalle dan za a goge jinin shi, sai dai harci. Sai sa harce yana siɗe jinin nan, sai da wurin ya dawo faritar, babu jini, ya siɗe da harcensa, ya shige cikin cikinsa. Da ya tanɗe tanɗe, sai manzo Allah ya ga bai tufar ba, sai ya ce ka tofar mana. Sai ya ce ya Rasulullahi, har abada bakina ba zai tufar da jininka ba. Sai ya haɗe, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya miƙe tsaye, ɗaga hannu yana cewa wa yake so ya ga ɗan aljanna yana tafiya akan kafafunsa? Ya kalli Malik. Kar muna manta nukat da muke so mu fitar. Jinin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama aka sha, manzo Allah yayi shela cikin jama'a, wa yake so ya ga ɗan aljanna?
Yaya waɗanda da ruwan jikinsu da jinin jikinsu aka samar da manzan Allah, su kuma fa? Shi ke ya mutu ya ba kanshi amsa. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda tsarkin shi da kuma yadda yake bawa abu tsarki, tunda Allah ya yi duniya bai yadda ka yi masa sallah a wani wuri ba sai inda wani annabin Allah ya shata ya tsarkake. Ba za ka yi sallah a kasuwanka ko gonanka ba sai inda wani annabin Allah ya shata ya ce masallaci ne, sai ka zo nan, tunda aka yi duniya. Shi yasa Alkur'ani ya bamu labarin mihrabi na Annabi Zakariya da inda sai da Maryam ta zauna ta yi ta ibada. Kullama da kala alaiha Zakariya'ul mihraba waje da inda rizqa, nan ne wurin ibada. Sai da Annabi sallallahu alaihi wasallama mai tsarki mai tsarkakewa ya zo, da ya sauka bayan ƙasa sai ƙasa ta tsarkaka. Sai Allah ya yi dalilin bayyana tsarkakan da ɓatan abun wuya na Sayyidatuna Aisha. Saboda haka da manzo Allah ya tashi bayanin ba mu daman mu yi temama da ƙasar nan dan ta tsarkaka, kuma mu yi sallah duk inda muka samu kanmu saboda ƙasa ta tsarkaka, bai jingina da Sayyidatuna Aisha ba. Sai ya ce u'itu kamsan lam yu'dahunna ahadun min qabli, nusirtu birru'ub masirata shahri. An taimake ni da sanya furgita a zukatan kafurai tsakanina da su nisan tafiyan wata guda. A ciki dai sai da ya ce wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura. An sanya min ƙasan nan gaba ɗaya ta zamo min wurin sallah, ta zamo min abun tsarkaka. Saboda shi ne sallallahu alaihi wa sallama ba a taɓa yi ba sai da ya zo. To saboda shi ne shikenan iyakar magana. To bari mu kalkale wannan gabar. Yau musulmi sai kasa sanin haka a tattare da manzo Allah, bayan shugaban munafukai ma na zamanin manzo Allah wanda suka cuci manzon Allah iyaka ya san haka tattare da manzo Allah, shine Abdullah ibn Ubay ibn Salul. A muhadarar mu da ta gabata an karanta mana duk da cutar wanda yi wa manzo Allah, amma da ya zo mutuwa sai da ya nemi manzo Allah ya bashi kyautar riga. Duk munafurcinsa ya yadda in dai yana tare da rigar manzan Allah, kaga an jingina ta da me? Manzan Allah ko? To yana da garantin azaba ba za ta taba shi ba, Allah zai ƙyale shi. Kuma aka kawo mar rigar, amma sai ya ga sabuwa ce, bai taba ganin ta jikin manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce a mayar, ba ita yake so ba, wacce take jikin manzan Allah zai cire ya bashi. Ba dalilin haka da yawa wasu sun bar munafurcin ba, sun zo sun inganta imaninsu, sun san ashe da gangan yake yi, ya san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da amfani, zai masa amfani. So saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi shine duk abun da ya rabe shi ya zama na daban auren Allah. To kai iyayenka iyayen waye? Shi fa nasa iyayen iyayen Annabi Muhammadu ne. To naka iyayen iyayen waye? Kuma meye matsayinsu a wurin Allah, meye makomarsu? Me suka haifawa a mutane a bayan ƙasa? Ita dai sai da tuna Amina Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma sai da Ummu Aiman ta rawaito mana tana cewa tana nan da ita aka yi tafiyan nan tare da mahaifiyar manzo Allah da manzo Allah aka je ziyara Madina, akan hanyar dawowa jinya ya kwantar da ita ta rasu. Ta ce tana nan lokacin da za ta koma ga Allah, ga ɗanta shugaban halitta Annabi Rama yana zaune wajen kanta. Sai ta ɗaga kai ta kalle shi, ta ce ya ɗana, za mu rabu, amma na gode wa Allah bana nadama, Na bar zan tafi na bar wa duniya abun da har a tashi alkiyama ba za a daina ambatona ba. Bai tabbata ba? Saboda haka duk abun da aka ce na manzan Allah ne, ka yadda ya ɗaukaka, amma dai iyayen nan su ne baka yadda ba. Masallacinsa ya ɗaukaka, Masjidun Nabawi Sharif, masallacin manzan Allah. Har shi ma mai taɓa iyayen manzan Allah yana daga aƙidarsa ana iya tafiya don ziyarar masallacin manzan Allah. To ko ya ƙi ko ya so, ya ƙi cin biri ya sha romansa. Masallacin da ya girmansa kenan, masallacin manzan Allah. To ko shi ya ga girman masallacin dai, to masallaci ya ɗaukaka saboda manzan Allah, gidan manzan Allah ya ɗaukaka saboda manzan Allah, matan manzan Allah sun ɗaukaka saboda shi, sahabbansa sun ɗaukaka saboda shi, garinsa ya ɗaukaka saboda shi, zamaninsa ya ɗaukaka saboda shi, rigarsa ta ɗaukaka saboda shi, har shugaban munafukai ya tabbatar. Amma iyayensa, iyayensa in an tashi cewa ba iyayen manzan Allah, baban sannan cewa za a yi mahaifin manzan Allah, mahaifiyar sannan fa cewa za a yi mahaifiyar manzan Allah. Komi nashi ka yadda ya fifita, amma dai banda wannan. Kuma a ce babu kiyayya, jama'a, a ce babu kiyayya a cikin wannan magana? To wannan kenan a gurguje. Kwangila ce na rusa imanin mutane kawai, ya zama mutane suna tafiya akan iska. Ga su musulmai amma babu musulunci a tattare da su, babu kishin musulunci, suna yanka wuyansu a gaban kafurai. Yanzu waƙiyar da muka faɗa, wani ɗan acaɓa ya ɗauki wata kirista, cacar baki ta kama su, ya zage ta kafura ƴar wuta, ta ce ba mu kaɗai ba ne. Da Allah ba ga irin kwangilan ba, kwangilar da suka yi kenan don su yanka wuyan musulmi a gaban wa'annan. To mu ba za mu yadda ba. Nukɗa ta ukun nan a cikin ƙa'idodin da muka shimfiɗa shine cewa duk wata baiwa da ka sani Allah ya yi wa wani, to Allah ya yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam har da ƙari. Kuma maganan Alhafiz Abul Fada'i Ibnu Kasir yana min daɗi a cikin tafsirinsa a suratu Ali Imran, a ƙarƙashin ayan nan da Allah yake cewa qul illahumma malikal mulki tutil mulka man tasha wa tanzul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha'u. To a ƙarƙashin wannan ayar sai yake cewa ya kamata mutane su sani duk abun da Allah ya baiwa wani, ko annabi ne ko waliyi ne, in dai abun nan martaba ce, daraja ce, baiwa ce, to ka bincika akwai shi a wurin manzo Allah har da ƙari. Kuma abun da zai tabbatar ma da wannan ƙa'ida, da akwai wani abun da za a yi wa wani a baya kafin manzo Allah, kuma manzo Allah shi in ya zo kar a yi, to da bai wuce kes ɗin a Annabi Dawud ba. Yana cewa rabbi gifirli wa habli mulkan, ko Annabi Sulaiman ne dan shi, Annabi Sulaiman, wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka anta. Ya roki Allah mulki, kuma mulkin ya tattare wa kanshi, ya zama mulkin nan bai kamata wani ya samu irin shi ba in ba shi ba. Wani kususiyarsa shi kadai banda manzo Allah, to da an barwa Annabi Sulaiman, gashi a nassin Alqur'ani. Amma menene a mulkin Annabi Sulaiman wadda babu a mulkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? A menene? Misali mu ce ga wata baiwa da Allah ya masa, wa hushira li Sulaimana junudu min aljinni wal insi. Allah ya ɗauki Annabi Sulaiman ko akan iska, iska tana tafiya da shi.
To manzo Allah dan a nuna abun a wurin shi sallallahu alaihi wasallama, shi a ƙashin kansa dai ya hau taguwa ya tafi saman sama ma baki ɗaya. Kaga wannan? Sannan banda shi al'ummarsa yau Allah ya wadata baiwar kowa da kowa, kowa ya ɗana ya ji, sai a hau sama fa a wuce gajumare, a yi ta tafiya hankali kwance. Wani lokacin saƙon Allah ma ake, amma Allah ya bari dai a ci gajiyar wannan baiwar da ina dai Annabi Sulaimanu ya ce banda kowa shi kadai, to ai banda Annabi Muhammadu. Annabi Muhammadu al'ummar sama sai sun mora, gashi nan jirgi ana hawa. To saboda haka shi kenan ka kwantar da hankalinka, shiga Qur'ani ka ta ebo karatu. Duk abun da ka ji an yi wa wani, to kawai ba sai Alƙur'ani ya faɗa ma ba a haƙƙin manzala, kawai an faɗa, kawai an faɗa. Zan ba da misali ga mahaifiyar Annabi Musa alayhi salatu wassalam. Me Allah ya faɗa a kanta? Allah ya ce in kadat latubdi bihi laula an rabatna ala qalbiha litakuna minal mu'minina. Fa Alqur'ani yana gaya ma mahaifiyar Annabi Musa mumina ce. Shikenan daga ranan ka gano mahaifiyar manzo Allah mumina ce. Ko kana ga za a yi haka ne Allah ya tabbatar da imanin mahaifiyar Annabi Musa, ita kuma ta manzo Allah sai a kore? Allah zai yi haka? Kenan ashe an yi wa wani wata baiwar da ba yi wa manzo Allah ba. Shi Annabi Musa dan girmama da karrama mahaifiyarsa mumina ce, litakuna minal mu'minina. Amma mahaifiyar manzo Allah sai a jefa ta minal mushrikina ko mushrikat. Kana ga Allah zai yi wannan hukunci akan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama? Mu zo wurin mahaifiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, me Allah ya faɗa? Wa ummu siddiqatun kana ya'kulani ta'am. Mahaifiyar Annabi Isa babbar waliya ce siddiqiya, wadda suna da girman muƙami daga muƙamin annabawa sai nasu. Ko dai kama allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina sai wasiddiqina, sannan wa shuhada'i was salihina. To mahaifiyar Annabi Isa tana daga ciki, siddiqa ce. Wa ummu siddiqatu, amma mahaifiyar manzo Allah sai ta gaza haka. Wannan hukuncin kana ga yayi? Sannan Alqur'ani ya gaya mana, walaqad mananna alayka marratan ukhra iz auhayna ila ummika ma yuha. Kawai Qur'ani yana gaya mana karara an yi wa mahaifiyar Annabi Musa wahayi daga Allah fa. Kana ga ta samu wahayi daga Allah kuma sai ta zama mushrika? Wannan ba zai yiwu ba. Saboda haka mahaifiyar manzo Allah ba ta samu wannan aiki daga Allah ba. Mala'iku nawa suka zo mata? Annabawa nawa suka zo mata? Ga mahaifiyar Annabi Isa alayhi salatu wassalam, Allah cewa ya fa arsalna ilaiha ruhana fatamassala laha basharan sawiyya qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiyya qala innama ana rasulu rabbiki li ahaba laki gulaman zakiya. To ita ma an aiko mata ran tsarki, mala'ika Jibrilu ya zo mata ga daga fili karara, ya isar mata da aiken Allah da lamarin Allah da hukuncin Allah a kanta. Ita ko mahaifiyar manzo Allah sai ya zama salon aro? A ta yi bayani, ta ce lokacin da ta ɗauki ciki a tani atin mai zuwan nan ya zo min, shine mala'ika Jibril. Ya ce kawai kin ɗauki cikin shugaban talikai baki ɗaya. Ta ce daga nan da ya tafi bai sake dawo min ba, sai da na kusa haihuwa da ya zo sai ya dawo min, sai ya ce to idan kin haife shi ki nema masa tsari a wurin Allah, ki ce uizuhu bil wahidi wahid min sharri kulli hasid wa sammihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu wani saboda munafurci yayi kane kane a zuciyarsa, irin wannan hadisan ne zai sa dukkan shakkunsa akai ba su inganta ba. Kun tsananta, kun tsananta, kun tsananta. Tsabar gubar ta ci shi, ba zai wasa a kirjinsa cewa a'a, ayi muƙamin manzo Allah na gaba da haka ma, gaba da nan, gaba da ba zai sa haka ba. Ya kamata musulmai su kula da wannan gubar. Saboda haka yanzu a dunkule mun fahimci cewa Alkur'ani ya gaya mana wata ƙa'ida cewa ba yadda za a yi iyaye uwa da uba su iya haifo annabi ba tare da sun san annabi suka haifo ba, baya yiwuwa. Manzala sai da ya faɗa ya ce wa kazalika ummahatul anbiya'i, hakanan wato uwayen annabawa ana sanar da su cewa ‘'ya'yansu annabawa ne. Kuma ga misali mun fitar a cikin Alkurani, ga sai da tuna Sara wa imratu qa'imatun fadahikat fa basharnaha bi Ishaq wa min wara'i Ishaqa Yaqub. Duk annabawa ne an mata albishir. Sai da Maryam sai da aka gaya mata ɗanta yana daga cikin bayin Allah makusanta, wa minal muqarrabina. Sai da aka gaya mata wa rasulan ila bani Isra'ila. Sai da aka gaya mata. Mahaifiyar Annabi Musa sai da aka gaya mata inna radduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalina. Ita kuma mahaifiyar manzo Allah sai a yi shiru a bata duhu, a kasa sanar da ita cewa manzo ta haifa. To wannan abun da ya zo Alkurani ya ba mu wannan, ya kuma inganta mana waɗannan hadisan. So da irin haka da irin haka duk abun da ka ji. So wannan ma shi ma za mu rufe shi a haka. Sai mu dawo tsarkakan iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kai tsaye. Tsarkakan iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kai tsaye. Na farko, wannan tsarkin da ake magana ba tsarkin bawali da bayan gari ake magana ba. Ba tsarkin hadasi ko kabasi ake magana ba. Shi tsarki a cikin Alkur'ani ya kasu kashi. Akwai tsarki na ma'ana, akwai tsarki na hakika. An gane guda biyu. Tsarki na ma'ana shine inda Allah ya ce kuzmin amwalihim sadaqatan tudahhiruhum. Allah ya ce zalika khairul lakum wa atahar. Allah ya ce zalikum kai adaharu liqulubikum wa qulubihinna. To wannan dukka tsarki na ma'ana. Akwai tsarki na haƙiƙa, shine wa yas'alunaka anil mahidi qul huwa adhan fa'tazilun nisa fil mahidi wa la taqrabuna hatta me yatahurna fa iza tatahharna fa'tuhunna min haisu amarakumullah. To wannan tsarki ne na haƙiƙa, za a je a yi wanka a tsarkaka. To da Allah wanne ne gaba da wani? Wanne ne a ammu? Ai tsarki na ma'ana shine tsarki na imani. Tsarki na imani. Domin mutum yana iya zamtowa yana da wancan tsarkin na haƙiƙa, amma ba shi da tsarki na ma'ana, sai a kira shi najasa. Yanzu da Alkur'ani ya ce innamal mushrikuna najasu, wai kana nufin koyaushe shi kan mushriki bayan gari ne a jikin shi da bawali? A? Ina ba haka bane. Zaka same su da tsaftan su, amma dai najasa ne su har kullum. Me yasa? Saboda shirkar su. Amma a hakikan ne ma. Wa kullu hayyin dahirun wa yalhaqu lu'abuhu wa muqatuhu wa dam'uhu ko wa me duka ga sunan. Yawa shi ɗan adam kawai inda yana raye mai tsarki ne, hawayensa mai tsarki ne, yawunsa mai tsarki, guminsa mai tsarki, yawun baccinsa mai tsarki, shi ɗan adam. To yaya in ya mutu? In ya mutu ma mai tsarki ne. Musulmi kadai ko har kafuri? Sai aka ce wa arjahul aqwali bi taharati fi maitatil adami hatta al kafarati.
Zantuttuka na malaman fiqh, abun da ya fi rinjaye shine tsarkakan gawan ɗan adam musulmi har ma kafurai. To kaga shi ba wannan tsarkin ake magana ba, tunda kowa yana da shi. Tsarkin da ake magana wanda ba kowa yake da shi ba, tsarki na ma'ana, tsarki na ma'ana. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi da kanshi yana cewa lam yazalillahu yanquluni min al-aslabi tahira ila al-arhami tahira, ko min al-arhami al-karima ila al-arhami tahira, min al-aslabi al-karima ila al-arhami tahira, ila al-arhami tahira. Duka manzo Allah yana tsarkake nasabarsa tun daga kan iyayensa cewa su masu kai ba ne, masu tsarki ne. To shikenan ya tabbata. Iya samu a cikin danginsa akwai waɗanda ba musulmai ba, amma iyayensa mushafatan uwa da uba su kan musulmai ne. Shi kuma manzo Allah kususiyarsa ne tun daga iyayensa uwa da uba har annabi Adam musulmai ne, ba ma batun musulmai kawai ba, a wurin ɗan Abbas annabawa ne. Wani zai yi mamaki, ai waye ne annabi? Ai annabi wani mutum ne a ɓoye a cikin jama'a. Yadda ka san waliyi haka annabi yake, abun da ya bambanta su da waliyi kawai ɗaukakan muƙami, amma dukkansu ba sa talle. Shi annabi wa zai ce inni nabiyullahi ilaikum ba, amma kaga annabin Allah zai ce inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad, inji annabi Isa ko? Shi kan yana tallata kanshi gashi nan, inni rasulullah, ni dan aiken Allah ne, ku gaskata ni. Inni rasulu rabbil alamin. Duka zaka ji suna bayani. Inni rasulun amin, zaka ji suna bayani. Saboda haka sai mu fahimta annabi wani mutum ya sani, sannan yana da ba wani ba. Wannan shine kawai annabi. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya zo da littafin shi at-Taura. Sai Allah ya ce annabawa da yawa sun yi ta aiki da at-Tauran nan suna hukunci da ita, ba a ce manzanni ba. Inna nur yahkumu bi annabiyuna annabiyuna. Saboda haka annabawa da dama sun zo suna hukunci da wannan littafi da Annabi Musa ya zo. To shikenan haka iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama za su zo ne su yi ta bayani a cikin mutanen su, su yi ta kaza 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 ba ake ciki. Su suna nan akan tafarkin Allah, bauta wa Allah, suna karɓan saƙonsu daga Allah, suna da shirya su annabawa. So ka dubi iyayen manzan Allah, ƙoƙarin lalle sai ya kafurta su. Mun ba shi aiki ya fitar mana ko a aiki kafurcinsu misali guda ɗaya, ko a magana ko a aiki ya fitar mana. Kakan manzo Allah Sayyiduna Abdul Muttalib, lokacin da sarki Abraha ya zo don ya rushe Ka'aba, ya tattare dabbobin Sayyiduna Abdul Muttalib, sai ya ce na yi mamakin ka, ga ɗakin ku alfaharin ku, baka bi kadu nawa. Sai na biyo kadu. Shi ma ɗakin yana da me shi kuma zai kare shi. Ɗayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mahaifin manzo Allah daga sunan shi ya isa ka sarara masa mala.
Allah ya zaɓa mara suna ƙololuwan sunan da manzo Allah yake tinƙahu da shi. Abdullahi, bawan Allah. To sunan mahaifinsa kenan, Abdullahi, bawan Allah. To kai ta yaya kake so da ƙarfi sai ya zama ba bawan Allah ba? Shi dai Abdullahi ne, kai kuma ta yaya kake so ya zama ba Abdullahi? Suna yana hukunci akan me shi fa. Me sunan manzo Allah? Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ma'anansa me? Abun yabo. Matar Abu Lahab ta zo muzammaman abaina wa amrahu qalaina wa amrahu abaina wa dinahu qalaina. Wai abun zargin nan suke zaga suke kaza, sai Sayyidina Abubakar bayan ta tafi ya ce, ya Rasulullahi, matan nan ba ta da mutunci, kai ba ta zage ni ba, baka ji ta ce muzammaman ba, ni kuma Muhammadu. Yawwa, saboda haka sunan ba Abdul Uzza bane shi, ba Abdul Shamsi ba, ba wani abu ba, Abdullahi jama'a, bawan Allah. Kuma lokacin da wata macinsa ta ga kyan manzan Allah a tattare da shi, ta neme shi da ya afka mata dan ta zama, sai ya ce mata me? Ammal haramu falmamatu dunahu wal hillu la jalla fa astabinahu wal hurru yahmi irdahu wa dinahu fa kaifa bil fa daga mahaifin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana gaya ma irin addinin da yake yi shine addinin kan manzo Allah Sayyidina Abdul Muttalib. Yana daga tarihin shi kafin zuwan musulunci ma, idan yana haddi, in kai zina yana haddi, kuma yana hana mutum ya auri muharramarsa. Duk Allah in ba wanda yake da shari'a daga Allah ba, shari'arsa daga Allah menene? To mahaifinsa yana cewa irin zina, saboda haka shi ko riko da yayi wa addini ba na wasa bane. Tudunahu, gare ya mutu kafin yayi. Ina fata an fahimci wannan maganan. Ana nuna mana irin annabta. Kuma ya ce ai duk ɗan da ya cika da ‘yanci za ka gan shi yana kare addininsa, yana kare mutuncinsa. So da haka ba za ki samu wannan al'amarin da kike nema ba. To sai Ibnu Abdullahi kenan. Idan baka yadda ba, mun baka assignment, je ka kawo mana ko hadisi ne full adaf, ka kawo mana wanda ya ce yau ga kalman da mahaifin manzo Allah ya faɗa wacce bata dace da imani ba, ko ga aikin da ya aikata wanda bai dace da imani ba. Mahaifiyar manzo Allah sai da tuna Aminatu. Kaga Aminatu yana wazanin fa'ilatu. To da Aminatu da Mu'minatu me ya raba su ne? Da Muslimu ne da Salimu, da Muslimatu da Salimatu. To Mu'minatu, Aminatu, kawai mai imani. To ita sunanta mai imani, kai ta yaya kake so da ƙarfi sai ta dawo ba mai imani ba? Me damuwarka? Ita dai sunanta kenan ma alamin imani, ita mai imani ce. Ita mai nina ne, ita kuma aminan ce. Ai an fahimci bambanci ko? To yana daga ala min sharri kulli hasid. Kaga tana bauta Ubangiji guda ɗaya makaɗaici. Kuma dai sai da Amina, duk abun da ya faru nan na ayoyi ta kasa fahimta, ta kasa gani. Eh jama'a, duk abun da ya faru sai da Halima ta ga wani abu ya faru da manzo Allah, ta tsorita, an tsaga ƙirjin shi, maza ta ɗauko shi ta dawo da shi. Wai suna tsoro.
Mahaifiyarsa ta ce, me yasa kika dawo da shi bayan kina kwaɗayin tafiya da shi? Ta akwai dalili. Ta ce to gashi gashi abin da ya faru. Sai ta ce mata, me kike tsoro ta tare da ɗana? Wannan ɗan nawa ba abun da zai same shi, lamarinsa a wurin Allah yana da girma. Ga abun da na gani a lokacin haihuwarsa, gashi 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 gashi. Man ra'at ummi hina wada'atni anna nuran adaa laha qusur sham. Mahaifiyata ta gani lokacin da ta haife ni wani haske ya fito sai da ya haska benayen ƙasar Sham. Kaga kashafi ya zo ko? Ta samu kashafa daga Makka tana ganin wata ƙasa, waliyar Allah. Kaga katanga ɗaya ta zama Umar shamaki, katanga ɗaya ba a bayansa baya iya gani, amma ita ƙasa tu ƙasa, kai an nuna mata duniya gaba ɗaya ga ta gani, ta ga alamomi duka. Wannan sai ya zama ya tafi a haka. So daga ƙarshe Alƙur'ani ya ce allazi yaraka hina taqum wa taqallubaka fis sajidin wa tawakkal alal azizir rahim. Allazi yaraka hina taqum wa taqallubaka fis sajidin. Dan tabbatar da tsarkakan nasaban manzon Allah, Alƙur'ani ya ce Allah yana ganin jujjuyawanka a tsakanin masu sallah. Abdullahi dan Abbas ya ce kawai a tsatson iyayenka masu sallah annabawa, min nabiyin ila nabiyin hatta akarashtuka nabiyya. Haka shi ma Imam Mujahid shi ma haka ya fassara. So mun tsaya kuma akan fassaransu, ko da yake akwai wasu wato mu'aradat da ake kawowa dan a ɓata wannan cewa nasabar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tsarkakakkiya ne. Misali a wata gaba kan iyayen Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. To shi kuma Annabi Ibrahim iyayensa guda biyu ne a cikin Alkur'ani, akwai baffa, akwai baba mushafata. To duk sanda kaji an yi maganan gwagwarmayan Annabi Ibrahim da masu bautan gumaka, to wancan baffan. Kuma lokacin Annabi Ibrahim yana matashi, duk wannan gwagwarmayan Annabi Ibrahim yana matashi akai. Abun da ya bayyana haka, qalu sami'ina fatan yazkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Har ƙarshen lamarinsa tsakanin shi da Azara, ƙarshen lamarinsa yana yi wa mahaifinsa nan Azara, amma baffa ne, wa'azi, kamar yadda ya zo a suratun An'ami a farko, wa iz qala Ibrahimu li abi Azara tattakizu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin. Har aka tafi suratu Maryam, Annabi Ibrahim yayi ta masa wa'azi, ya abati inni lima ta'budu ma la yasma wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a, ya abati inni qad jani min al-ilmi ma lam yatika fattabini ahdika siratan sawiyya, ya abati la ta'budu shaytan inna shaytana kana lirrahmani asiya, ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam yatika, ya abati inni akafu an yamassaka azabu min ar-rahmani fatakuna lish-shaytani waliya. Qala ragibun anta an alihati ya Ibrahim, ya kai Ibrahim, zaka nisanci bautan gumaka na ne? La in lam tantahi la arjumanna wa jurni maliya. Kaji ƙarshen lamarin su ko? In dai baka hannu akan abun da kake ba, sai na jefe ka, kai kama kaurace min tsawon lokaci, kai nesa da ni. Qala salamun alayk. Annabi Ibrahim ya ce to aminci, ni zaman lafiya, bana neman tashi hankali, bana neman kaza. Shikenan, sa astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya, shine alƙawarin da ya ɗauka ma. Zan yi ta roƙa ma gafaran ubangiji na, domin ubangiji na yana ji da ni, yana girmama. Wa atazilukum wa ma tad'una min dunillahi wa ad'u rabbi asa Allah kuna bi du'ai rabbi shakiya. Falamma tazalahum wa ma ya'buduna min dunillahi wa habna lahu Ishaqa wa Yaqub. To yanzu aka zo gabar kuma inda aka yanke ta kwata-kwata shine inda Allah ya ce wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an mau'idatin wa'adaha iyya a suratul Tauba. Falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu. To nan tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi shi ma ya ɓuya wa wasu. Shi Wannan mai bautan gumakan tun day one wai bai bayyana cewa shi makiyin Allah bane? Gashi yana bautan wani Allah. Ya bayyana tun ran farko, amma sai aka ce falamma ta bayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra min. Wai me ake nufi? Sai aka ce ya mutu akan shirka. Kafin ya mutu akan shirka, Annabi Ibrahim ya ɗau alƙawarin roƙa mar gafaran Allah. Yana cewa waghfir li abi innahu kana min ad-dallin, waghfir li abi innahu kana min ad-dallin. Yana roƙa mar gafara, amma da ya gane maƙiyin Allah ne fa sai bashi. To yaushe aka yi faru? Ma'ana ya mutu. Kaga ƙarshen gwagwarmaya ta ƙare ko? Saboda haka ya mutu akan shirka, shikenan ya ƙare, ya tafi ya bar shi. An gama wannan waƙiyar, an gama. Sai ya yi ƙaura ya tafi zuwa Sham. Da ya tafi Sham tare da matarsa Saratu ba ta haihuwa, a can kuma sai Allah ya bashi haihuwa. Wa habna lahu Ishaqa wa Yaqub. A can ne ya samu haihuwa, ya haifi Annabi Ishaq da Yaqub. Lokacin yana matashi, a'a, sai Alqur'ani ya ce alhamdulillahi allazi wahaba li alal kibari Isma'ila wa Ishaq inna rabbi la sami'ud du'a. Godiya ta tabbata ga Allah nan da ya min baiwa, ya bani haihuwa, ya bani ƴaƴa. Gashi na tsufa, shine alal kibari. Na tsufa, shekaru sun ja, ya bani Annabi Ismail da Annabi Ishaq, inna rabbi la sami'ud du'a. Kai, ubangiji na yana jin roƙon bayinsa. Rabbi ja'alni muqimas salati wa min zurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana walil mu'minina yawma yaqumul hisab. Yanzu kuma sai gashi ya sake dawo da addu'a can. Falamma tabayyana lahu annahu adu lillahi tabarra'a minhu. Ina kuma nan a rarrabe ne. Saboda haka wancan wani mutum ne daban, Azara, baffa ga Annabi Ibrahim, shi yasa ya haɗa su nan kam uwa da uba, wali walidayya. Sau take mala tsaf matan sai da aka zare don saboda ta yi wani halin da ba za a. Annabi Ibrahim ya ce sanjata ba ta dace, kawo lafiyayya mumina, aka ajiye ta, sannan ta haihu da Annabi. Wacce an hana ɗau sirrin hasken manzan Allah ba, kowannen tabon Allah baya so. Aka kawo macen kirki. Alhafiz Ibnu Kasir ya kawo a cikin Albidaya wannan nasabar manzo Allah cewa Annabi a ‘ya'ya 40, sai da Hawwa ta haifi bibbiyu bibbiyu take haihuwa, amma Annabi shi su shi kadai aka haife shi don girmama Annabi Muhammad. Saboda haka sai Annabi Adam ya masa wasiya, kana ɗauke da wani sirrin haske na Allah, kar ka sa shi a cikin mahaifa sai mai tsarki. Annabi shi su sai da aka darja matar da zai aura, shi ma aka yi wa ‘ya'yansa wasiya. Wasiyan nan bata gushe ba, tana zuwa har kan iyayensa da suka haife shi. Wannan zirin ana kula da shi. To wannan nasabar manzo Allah kenan sallallahu alaihi wa sallama. A lokaci ya riga ya ja, saboda haka wannan ɗan canke-canke da muka yi saboda ƙarancin sani, muna fata mun haska wannan maudu'i cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai tsarki ne, kuma iyayen shi tsarkaka ne, manya-manyan bayin Allah ne a wurin Allah, ba na wasa ba, kuma taɓa su haɗari ne, Allah ba zai yadda ba, Allah ba zai bari ba. Iyayen manzan Allah ne, iya wannan ya ishe ka ka kiyayi kanka kawai. Iyayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Allah ya ƙara mana imani, Allah ya ƙara mana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, mansa da darajarsa da duk wanda ya dangance shi. Allah ya kiyaye mu.
Na wannan zamani wadda suke raba dukkan mahalattanmu da alkhairi, malamanmu da muke tare da su a nan karfafe mu, suka ba mu dama mu gabatar. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ɗaurar da mu, Allah ya dafa mana, Allah ya shiga al'amuranmu albarka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, mun saurari wadatattun bayanai sassu daga wajen wannan babban malami namu, Sayyidi Muhammad Shafi'u Sheikh Sani Danaji. Allah saka masa da alkhairi. A duk abin da aka ji ba za a yi mamaki ba. Misali, duk wanda ya san ba zai yi mamaki da wannan karatu da aka yi ba. Kuma kusan ma saboda yanayin lokaci ne. Yanzu nake gaya wa shi a arama Mala Awal Khalifa, amma shimfiɗa ya yi. Kuma haka aka yi. Mintinsa 40 yana shimfiɗa. To wanda ya yi minti 40 yana shimfiɗa ya yi. Ka san ba inda za a tsaya sai da inda Allah ya tsaye da mutane. To alhamdulillah, Allah saka masa kanninsa suke. Ne ba don ƙarancin lokaci ba da mun ji fiye da haka. Muna masa addu'a da fatan Allah saka masa da alkhairi. A cikin abubuwa da ya faɗa, wato babbar masifa ce ta same mu. Wai a ce wani yana iya buɗan baki ya faɗi wannan magana kan iyayen manzo Allah, kuma hankalinsa a kwance, kuma da imani, kuma abin da zai baka haushi da sunan malanta, da sunan sunna. Yanzu in jahili ne ya faɗa sai amar uzuri ko, amma da sunan wannan abu, abun takaici ne. Abun yana da zafi ƙwarai da gaske. Amma don mutum ya zo ya faɗi wani abu akan iyayen manzo Allah, yana gaya ma matsayinsa ne shi. Yana gaya ma inda za shi ne idan an mutu. Kuma malam ya gama mana komai, ba yadda za Allah ya zaɓa wa annabi komai, amma ya kasa zaɓa mar iyaye. Maulan mu da rubuci, Allah ƙara masa lafiya, yana ba da misali kullum wajen zagin waliyai. Ya ce abin da yasa ake yawan zagin waliyan Allah ana ɓata su, ya ce kamar ka yi baƙo ne, ka san shi da misali. Ya ce kamar ka yi baƙo ne, da ka yi baƙo ya zo wajen ka sai ka aika a kawo masa hura, damammiyar hura da nono. An kawo hura, baƙo yana shirin zai sha hura, wani kuma yana gefe. Sai ya tambayi ɗan aikan da ya kawo hura, ce kai wannan hurar daga ina ne? Sai ce ai daga wajen wance ne. Sai ce la, wance kazama tana dama hura, yaron tana kashi, tana dama hura ga ta da gyambo, kudaje na bi, ai wanda ya ga wannan mata ba zai sha nonon nan ba. Lala bako zai sha? Shehu ya ce to ana ɓata waliyan Allah ne yau har an tsallake ana ɓata iyayen annabi dan a kyamaci addinin. Yanzu da Allah misali ɗaya, wannan kalman da waɗannan mutanen suke faɗa kai iyayen annabi, dan Allah kaddara a ce wanda ba musulmi bai hura lasfika ko ya shiga social media ko rediyo ya buɗi baki a ji sunansa ba musulmi ba ne, ya ce iyayen annabi Muhammadu musulmi ‘yan wuta ne, don Allah don annabi kana jin garin ba zai tashi ba? Wallahi zai tashi. Amma waɗansu ‘yan iska, ‘ya'yan banza, ‘ya'yan tsintuwa, wai ba su da wanda za su taɓa sai iyayen annabi, iyayen manzon Allah. Kuma da Allah ko a hankali. Yanzu misali a tambaya kawai, da Allah sai ka zo ka samu mutum haka kawai, ba kowa ba shi, ka ce wane ina ma bakin ciki, ashe ubanka dan wuta ne. Kawai haka kawai. Da Allah tambaya, ya faɗa ne don ya daɗaɗa ma rai ko don ya ɓata ma rai tsakani da Allah? To iyayen annabi ba. Sannan idan ka faɗa ka ɗaga, ka faɗa ne don ka ɗaga wa mutum daraja. Yanzu mutum ya tara mutane ce jama'a kun ji wani ba babansa ɗan wuta, daraja ko don ya kaskantar da kai? To ya ake ga iyayen annabi wannan? Wai ka ji mutum yana cewa ya annabi Eh to ai manzo Allah ba maganan manzo Allah a wannan hadisin da kuke ƙarya ba, Allah da ya tsine muku da nasin Alqur'ani. La'anahumullahu fid dunya wal akhirah. Ba cutarwa kamar ka bata iyayen Annabi Muhammadu. Ya kawo shi yasa muke haɗuwa da jarabawa iri-iri. Muna addu'a Allah kai mana maganin su. Allah kai mana maganin su. Allah kai mana maganin su. Allah ya saka wa man Shafi'u da alkhairi da irin gudunmuwa da ya ba mu. A kafin mu yi taliki insha Allah a gurguje akwai saƙon da zan isar. Sako ne wanda ana cikinsa kuma dole a yi magana. Akwai maganan da take ta yawo kuma take faruwa akan wani masallaci da aka gina a Herwa Gana, wanda ake cewa Sanata Danjuma Goje ya gina. A maganar tana ta yawo yadda kowa ya sani. To muna da abin da za mu ɗan faɗa kaɗai saboda mu ɗan sama wa ‘yan uwa wata waraka. A yi haƙuri mun bar maudu'in da muke mun dawo wannan saboda ana cikin maganar ce. Na farko dai a gurguje, wanda ya gina masallaci shine Danjuma Goje. Kuma gaskiya ba tare da ɓoyo ba, ba tare da sakayawa ba, ya yaudare mu, ya ci amanar mu. Kuma muna gaya mar da babbar murya, ya ci amanar mu kuma ya yaudare mu, ya cika rukunin siyasarsa. Muna da wannan dalili da ya sa muka faɗi wannan magana, ba haka kawai ba. Akwai dalilai da yawa, kuma duk abun da ya taɓa ka dole ka fito ka yi magana. In ka taɓa siyasarsa ba zai barka ba, kowa ya san shi. To mu siyasar mu ita ce ɗariƙar mu, wanda ya taɓa ta ba yadda za mu yi shiru. Duk girman mutum wallahi kowaye za mu sauke girman. Ya gina masallaci, lokacin da zai gina masallaci da aka share wuri, ya yi magana da wasu a wajen. Cikin waɗanda ya yi magana da su akwai sunansa Alhaji Muhammadu Mai Citta. Ɗan uwa ne ya gaya mar cewa wannan masallaci zan yi ne kuma in baku. Wannan magana ta zo sahihiya. Aka zo aka share fili za a yi masallaci. Aka kama aikin masallaci. Ana cikin aikin masallaci bayan an yi wannan magana. Kuma yadda muka san al'adar mu, kowa ya san mu. Ina ka taɓa ganin ana gina masallaci mun je muna nema a ba mu? An taɓa gani? Mu ba mu ƙwacen masallaci. Ba ma roƙon masallaci domin mu gado muka yi masallatan. Ba zawiyar da ba masallaci. Ba ƴanci rani ba ne addini balle ya ce yanzu an fara masallaci za mu zo mu nema. Shine maganan gaskiya. To ka tambayi kanka, mu da ba ma nema me ya kai mu neman wannan? Ita ce tambayar. In baka gaya mana zaka ba mu ba, ina ruwanmu da kai? Shine dalilin da yasa aka ji mun je muna bin sawu, don ya kwaɗaitar da mu, mu zai ba ma. Ba laifi ba ne kuma tun da ya ce zai ba mu, mu bi sawu. In ba ka ba, ina ruwanmu da masallacinsa? Ba ruwanmu da masallacinsa. Dan mu ba musulunta muka yi ba, a musuluncin muka fito. Kuma kaf gidajenmu kaf ba zawiyan da babu masallaci. To me za mu je muna neman masallaci? Yanzu a garin nan na masallaci nawa aka ƙwace mana? Yanzu wannan masallacin Jeka da Farin ne inda ake zuwa a yi tafsiri cikin azumi na gidan mai anguwa Doma, ana wazifa da. Ana wazifa. Ga wanda ma ana wazifa da shi, an ƙwace mana ko ba ƙwace ba? To mu me zai kai mu neman masallaci? In ba yaudaran mu yayi ba ya ce zai ba mu, ina ruwan mu da shi? Ba za mu nema ba. To ya yaudare mu, ya mana ƙarya, ya ci amanar mu. Muna gaya mai gaskiya kuma a isar masa. Yawwa. Bayan wannan dalili kuma, dan ku sani cewa wasu sukan ce wai ba a bi sawu ba. A'a, mun yi ƙasa a gwiwa ne, ba gaskiya ba ne. Ga halifa yana nan tare da mu yanzu. Yana daga cikin waɗanda akwai wani lokacin da sun mar murna kuma sun mar tuni akan maganar masallaci. Mun je ko ba mu je ba? Bayan wannan sati 2 da suka wuce, kai bai tafiya. Lahadin da ta wuce sati 1 kenan. Jiya da Ladi ko? Ran dai da aka yi zikirin Juma'a gidan Modibbo Tukur, zuwan Sharif Umar, ranan suka dawo. Maulan mu Shehu Ɗahiru Bauchi, Allah ƙara masa lafiya. Daga nan ya naɗa wakilai, ya ce a je a gaya wa sanata shi Don duk wanda ya yi wa Shehu Ɗahiru cin fuska, ƙarya yake. Wallahi ba za mu bar shi ba. Shehu Ɗahiru da girmansa da darajarsa na walittaka, ko shedan ya san Shehu Ɗahiru wali ne. Shehu Ɗahiru ya tada wakilai don kusan ƙoƙarin da aka yi, kana ɗauka ba yi ƙoƙari ba. Daga nan garin aka tada wakilai, aka haɗa da ɗan Shehu Ɗahiru ɗaya a ciki. A garin nan wanda suka wakilce mu akwai Imam Muhammad Yauta, limamin masallacin Aduwa Biyu. Akwai Alhaji Ɗayibu Hashim, sakataren Fityanul Islam. Akwai shi Alhaji Muhammadu Mai Citta, wanda yake a wurin da shi suka yi magana da sanatan kafin a fara gina masallacin. Akwai kuma Alhaji Baba Wuro Lakau, Baba Lakau. Sannan akwai Muhammad Magaji Gettago, shine jagoran tafiyar. Sannan akwai ɗan Shehu Ɗahiru Bauchi wanda yake mazaunin Abuja ne, Babba Habu ake ce masa. Shehu Ɗahiru ina so ya bani masallacin. Suka je suka same shi, sun yi kwana 2 da suka ce to sun kwana 2 ba su samu ganin sanata ba, zama Abuja yana da ɗawainiya, gaskiya za su dawo. Da shi Honorable Muhammad Magaji Gettado da ɗan Shehu Ɗahiru, tun da mazaunin Abuja ne, da Allah su isar musu, ma'ana su ga sanata su faɗi saƙon shehi. Suka ɗauko hanya suka dawo. Sai da suka dawo bara nan bara, Goje ya sa aka kira su su dawo, yana son ganin su. Azahar da la'asar anan ta musu, shi ya kira ce su koma saboda tsabar iya yaudara. Ita ce maganar gaskiya. Ya sa suka daga Barafa a mota fa suka koma, daga nan Barafa suka koma har Abuja, wajen 12 dare suka shiga Abuja. Washe gari suka je har gidansa suka shiga, aka kawo musu karyawa suka karya. Ya sauko suka yi magana, suka tattauna, suka ce Shehu Ɗahiru ne ya aiko mu, ka ba mu masallaci. Ai ya kamata inda mutunci da sanin mutunci da girmamawa da kara, Shehu Ɗahiru kam in ya nemi abu a wurin ka kai gata yama, taimakon ka yayi, ba kai ka taimake shi ba. Suka ce Shehu Ɗahiru ne ya aiko mu, ka ba shi masallaci. Suka tattauna, bayan sun tattauna, cikin bayanan da suka yi, shi sakataren Fityanul Islam Ɗaya Hashim, shi sanata Goje ya gaya mar baƙaƙen maganganu sai da ya zubar da hawaye a wurin. Ya sa iyayenmu kuka, kuma ya zo ya hana mu masallaci kuma mu yi shiru. Sai da ya hawaye wallahi, saboda baƙaƙen maganganun da ya gaya mar. Ka je ka ce na ba da masallaci, kai za ka yi mun irin wannan, ya ta faɗa. Yana da gata shi ya Ɗaya Hashim, mu ne gatansa wallahi. Aka yi aka gama, sai shi sanata Goje yana mai da magana, wai shi gashi yanzu ya miƙe ƙafa, wai yana cewa dama dai ya kamata duk ƙungiyoyin nan na musulmi su haɗa kai. Yayi ta bayanai sai da ya gama, ka san yayin Shehu ɗan rubuci Babba ya ce to jina ɗariƙa ba ƙungiya ba ce, kuma ba wanda za mu haɗa kai da shi sai wanda ya guje mu ya dawo. Ya gaya masa. Suka yi maganganu masu yawa. A wuri yake ce musu bai yi magana da wani akan masallaci ba, bai yi wa wani alkawari ba. Ya ce amma su yi haƙuri, har ya ɗauki kuɗin mai ya ba su, ya ce su yi haƙuri su je su saurare shi, za su ji shi. Suka taho, bayan sun taho jin kenan sai muka ji ana ba da gayya za a buɗe masallaci, ya ba wa ‘'yan uwansa ‘'yan izala na Bolari. Wannan shi abun da ya faru. Kar ku ce ba a yi ƙoƙari ba, sun je. Sannan ‘'yan angon Yarwa Gana, ‘'yan uwa sun yi ƙoƙari, iya ƙoƙari akan wannan masallaci. Dalilin da yasa suka yi ƙoƙari, saboda inda aka gina masallaci 80% ‘'yan ɗariƙa ne. Bari in ba da misali. Bari in ba da misali. Akwai masallatai kamar haka wanda suke kewaye da wannan masallacin. Don mu gaya wa sanata bai kawo wa mutane maslaha ba. Bayan da za ka yi ka zo tsakiyar mutane masu wata fahimta daban, sannan ka gina masallaci ka ɗauko wanda suke da saɓanin fahimta, wanda su suke ce iyayen annabin nan ‘yan wuta, su suke ce mana kafirai ‘yan bidi'a, ka kawo ka dasa masallaci a tsakiya kuma ka ce ka kawo zaman lafiya, ƙarya kake yi. Baka nemi a zauna lafiya ba kam. Lokacin da kai gwamnan ka ba wanda ya ba wannan tsakiyar mu. To bari ku ji kaɗan.
Akwai masallacin Alhaji Ali Cilo. Daga masallacin da aka gina ta tsallaken gabar ne, titi ne kawai tsakanin. Na Tijjaniya ne, ana wazifa, wannan na Izala. Ka gaya mun ta ina ne za a samu fahimtar juna? Ta gefen arewa masallacin Alhaji Muhammadu Mai Citta ne. Akwai masallacin, titi ne shi ma tsakaninsu. Akwai masallacin Alhaji Garba Mai Kwano. Akwai Alhaji abun nan Adamu Dukku. Akwai Alhaji Sani Abdullahi masallacinsa. Akwai tsangayin tsamiya a wurin. Akwai kuma Wudilawa, masallacin Wudilawa a wurin. Akwai kuma masallacin babban Shehu Sheikh Modibo Suleiman Herwa Gana, dan shi ma ta nan kusa yake. Akwai masallacin Alhaji Hashim Mai Haja. Akwai masallacin Alhaji Abba Koli ko Koli. Akwai masallacin Alhaji Inuwa Tata. Akwai masallacin Alhaji Gidado Mai Haja. Akwai masallacin Alhaji Bello Cilo. Akwai masallacin Alhaji Malami Dan Koli. Akwai masallacin Alhaji Tafida. A tsakiyar waɗannan masallatan ya gina masallacin, kuma ya ɗauki masallacin ya ba wa maƙiyanmu wanda suke ce mana kafirai. Yana da dama ya yi, kuɗinsa ne, masallacinsa ne, shi yasa ya yi ba. Amma dai muna gaya mar bai yi don a zauna lafiya ba, kuma ya ci amananmu, kuma ya mana ƙarya, kuma ya yaudare mu. Shi ne maganan gaskiya. Amma ba mamaki Shehu Ɗahiru ya aika ma mutane ya ce ma ka bashi masallaci, ka yaudare shi, wai ba za ka yaudara ba? Yanzu kuna jin za a yi wa Shehu Ɗahiru wannan yaudaran? Da Allah, misali da ya ce a saurare shi, Shehu Ɗahiru ne fa ya aika da kansa. Shehu Ɗahiru ya ce a bashi masallaci, shi sanatan ya ce a saurare shi. Yanzu babu mutuntawa ga wannan shehi namu, waliyi, dattijo, ya ko ga shirin da na yi, amma dai in ma da saƙo saboda ya rena mana shehinmu kawai. Mun yi wa Shehu Ɗahiru halacci? Shi an zagi jam'iyyar sama bari ba yadda za mu yi. Ko iya wannan, wallahi iya mai da mutanenmu daga bar su koma Abuja da abun da yawa Shehu Ɗahiru ya kai mu yi magana. Saboda haka gaskiya ne, mun gani mun ji ya bawa 'yan Izala na masallacin filin Bolari, filin ƙwallo, ya ba su masallaci, bayan kuma akwai maganar cewa ya kwaɗaitar da mu, kai ko babu maganar ya kwaɗaitar da mu tama. Me ya kawo masallacin? Me ya kawo masallacin? Wannan yana neman wani abu ne kawai. Yanzu wannan abun da aka baka ya kaddara an zo ana tunanin za a buɗe masallaci, za a ɗauko misali irin Kabiru, don wanda suke kallo a waje ne suke cewa Kabiru Gombe, ku ƙara mar kurinsa, ku fitar da shi daga Gombe. Kawo Kabiru masallacin nan, kana jin ba zai zage mu ba? Ran da za a buɗe a zage mu, kana jin rai wani abu ba zai iya faruwa ba? To don me za a dasa mana masallaci a tsakiyar mu? Don me? Don ci gaba ne ko don me da mu baya? To muna gaya wa sanata abun da ya ba daidai ba ne, ya gyara. Kuma muna tuna ma shekara 8, amma da ya fusata Allah, ya fusata talakawa, shi ya gina masallacin Sarkin Gombe, har yau babu. Talakawa sun hana shi. To yau kuma ba da talakawa yake faɗa ba, da Allah yake neman faɗa, don duk wanda ya taɓa Shehu Ɗahiru, wallahi ya taɓa Allah. Man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Saboda haka abun da ya ba daidai ba ne, daidai ne don ya gina masallaci ya bayar. Dan Izala ne, izalarsa ta fi damunsa, ba mamaki. Ai filin ƙwallo kawai da ya ɗauka ya ba su, inda akwai tunani da sanin ya kamata, bai kamata ya ɗauki fili irin wannan ya bawa wani ɓangare filin gwamnati don fawon mulki ya ba su, bayan ya ba su ya zo ya ƙara musu wani. Me ya yi mana? Sannan me ya yi wa sauran ɓangarorin? Izalar Bolari ce kawai mutane a Gombe. Saboda haka bai mana da dai ba, amma ba mamaki don yayi dama siyasarsa. Ta ƙarshe wanda za mu faɗa shi ne, Ya nuna mana cewa shi ɗan siyasa ne amma mai wakiltar Izala. Kowa ba. Ba ɗan siyasa mai wakiltar kowa ba. Izalan ma ta Bolari. Izalan Goro ma kuma an sa ku a kwana. Ya sa ku a kwana. Saboda haka mu ne muna kuma wallahi ba ma lobbying a bamu. Ba wai abin inna ma ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa lam yakhsha illa Allah fa asa ulaika an yakunu min al muhtadin. Kirayawa ba gini ba. Mu duk inda muke ba azumi da wazifa. Kuma mu yanzu malam ya mana magana, Allah ya yi wa mana gata saboda Allah ya ba mu Annabi Muhammadu. Ba. Saboda haka ba ma roƙon ka ba mu masallaci. Ka san mun sani an zauna da kai a falonka a Abuja kuma mun bara ka me da su in ba yaudara ba, ka san ba ba su za ka yi ba, don me za ka ce su koma? Koma ne saboda ya sa ɗaya daga cikin iyayen mu kuka kawai. Ka san ba ba su za ka yi ba, don me za ka mai da su? To saboda haka yayi Allah ya kai mu akwai ranar haɗuwa, za a haɗu insha. Sannan daga ƙarshe kuma na rantse da Allah yanda muke jin Shehu Ɗahiru, sannan wannan ɓangare wallahi ba wai sanata ba, wallahi ba sanata ba, a sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya akan ko kai wai. Muna Tijjaniya mu ji tsoro? Ka zo ka mana cin fuska wai mu yi shiru? Kuma wallahi farawa muka yi, kuma za mu zuba. Zai taba mana ɗariƙar mu, wallahi ba za mu shiru ba. Kuma yanzu sako za mu ba ƴan uwa Tijjanawa. An haska mana mun gani. Duk ɗan siyasan da ya fito da rigar Izala, da yanzu mun fahimci ɗan izalan in ya samu Izala zai wa mu mana mu kafirai ne yanzu. Ah, in ba haka ba ka gina masallaci a tsakiyar ne, mu ba za ka ba mu ba. Kar ka bayar. Mu bar abun da yake nunawa mu arna ne, ba zai ba mu masallaci. Tun masallatan mu sun kewaye masallaci. Ka ɗauki maƙiyan su ce wa shehunan mu kafirai, su ce mu yan bidi'a ne, mu arna ne. Kai annabin mu ba su bari ba ka dasa shi a tsakiyar mu, kuma su zo suna faɗa ka ce ka kawo maslaha. Felin tunda baka iya hana kan mutane ba, kai felin. Muna gaya mar wallahi, kuma wallahi ba mu tsoron sa. Daga ƙarshe akwai yan uwa wasu sun kira ni a waya, wasu sun je saboda na rubuta a Facebook, na tabbata soyayya ce. Wasu sun ce don Allah karin dinga magana da sauransu. Akwai wanda su sun ɗauki irin mazhaban shehunan mun nan ne magabata, duk abin da aka yi a iyalin su kawai zai wuce. Wallahi soyayya ce yasa suka ce in bari. Akwai kuma waɗanda tsoro ne, to su sani layin mu ba ɗaya ba ne. Wallahi layin mu ba ɗaya ba ne. Mu mun shirya, wai ina ke zuwa ba lahira ba ne, akwai gaba da lahira ne? In ka kai mu lahiran kai ba za ka zo ba ne? To wanda yake hana ni don tsoro ya kar ya sake, yayi bidi'a wallahi. In dai dan kana jin tsoron wani abu ya same ni akan ɗariƙa ta, wallahi kayi mafarki. Wallahi kayi mafarki. Ni to karan Modibo Tukur ne. Kuma da gaske nake wallahi. Akwai kuma waɗanda dan kwaɗayi ne, kayi a banza. Ba abin da za ka samu don tsammani. Sannan kuma akwai waɗanda suka yi saboda waɗansu shirye-shiryensu. To su sani shiri kan ba a kaina ba. Kuma ko ni ɗaya Wallahi in dai akan Shehu Ɗahiru da ɗariƙar mu ce, ni kaɗai wallahi sai na yi. Ko ba wannan program din na shirya sai na yi program. Sai me zai faru? Saboda haka an ci amanar mu, an ci mutuncin mu, an yaudare mu, kuma mun faɗa, kuma muna da dalili. Har Abuja an je, kuma kai kace baka yi wa kowa alƙawari ba, baka yi magana da kowa ba, mu za ka yi wa ƙarya, mu za ka yaudara? Saboda haka a yi haƙuri. Kuma shi raddi sunnan Allah ne, shi yasa za mu yi. Imamu Shafi'i yana faɗa ko, man istaghdaba falam yaghdab fa huwa himarun. Imamu Shafi'i ya ce duk wanda aka kusata shi bai fushi ba jaki ne. To ni da ba jaki ba ne. Wa man istarda falam yarda fa huwa shaytanun. Wanda kuma aka nemi yayi haƙuri saboda wata masala ya ki, shi kuma shaytan ne. To mu an fusata mu, dole mu yi magana. Kuma muna gaya ma sanata da duk wani ɗan siyasa, mu dai da sauran waɗanda nake mu'amala da su, duk ɗan siyasa kowaye, wallahi mun bar kabbara huɗu. In ya ga dama ya neme mu, mu yi da shi. In bai neme mu ba, da ba ma buƙata. Muna iya karanta Qur'ani, muna iya lazimin safe, muna iya lazimin yamma, muna iya wazifa, muna iya zikirin juma'a. Kai in baka zo ka nema wajen mu ba, kai waye za mu nema a wurinka? To saboda haka muna wannan ana ce mata open letter ko ce ba wani boyo. Ga abun da ya mara kuma duniya ta ji. Mutane Herwa Gana sun yi ƙoƙari, mutane ma yanzu muna nan muna ƙoƙari. Allah ya saka shi da alheri. Wannan shine abun da ya faru maganar masallaci. Allah Ubangiji ya ƙara mana tsoron Allah da soyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamin mu, to lokaci ko? To shikenan. To a dama wanda zai mana taliki shine gwani Muhammad Galdi. A wancan juma'a dama shi zai yi taliki, lokaci ya ƙure. To wannan kuma wani abu ne abun da ake kira jumla motar riba ko? Wannan abun da na kawo din, wanda zai madadin zai yi taliki ya shigo ne, ana kansa yanzu ne. Shi yasa ya kai mu kira wa'azi akan wannan matsalar, wa'azi mai zaman kansa. To tunda Allah ya sa dama akwai wannan zaman, shi yasa muka zo muka ce to za mu yi amfani da wannan zama mu fara isar da wannan sako. Mun fara ne. Idan kun ji mun tsaya, sai dai wani matakin gyara aka ɗauka, sai dai kuma idan kwanan mu ne yake nan kusa, dan ko ba abin da aka iya. Amma in ba haka ba, ba za mu shiru ba. Mun fara ne. Duk wanda ya nuna mana yatsa, za mu nuna masa yatsa. Ba ruwanmu. Ka yi sanatan ka, mulkin ka ne, siyasar ka ce, Allah ne baka aro, amma ka mutunta mutane. Ba yanda za ka yi, za mu nanata. Ba yanda za ka yi ka zo tsakiyar yan ɗariƙa, kudu, arewa, gabar, yamma, 80% inda ka gina masallacin nan yan ɗariƙa ne, kuma ka kwaɗaitar cewa za ka ba su, sannan ka ɗauko maƙiyansu, masu zaginsu, masu kafurta su, ka danka musu masallaci a tsakiyarsu, kuma su zo su ce za su zage su, kuma ka ce za a zauna lafiya. Kai anya ko ba abin da ka shirya? To ba mu yadda ba. Amma ya bayar, ba mu hana ba, ba abin da muka yi tun da nasa ne, amma dai bai nema mana maslaha ba. Allah Ubangiji ya sauwaka. So Malam Muhammad Gwani Galdi, ko da kalmomi dai za ka yi, amma ta'alikin ka yana nan Allah kai mu ran Juma'a. Insha Allah ranar Juma'a, kafin shi malai magana, yanzu muna da irin wannan zama a masallacin Juma'a na Aduwa biyu a nan kasuwan mata. Za mu zauna insha Allah, za a yi magana akan su wane ne ahlul fatara, wanda iyayen manzo Allah suna cikin ahlul fatara, wanda annabi ya yanke, annabi bai zo ba. To su iyayen manzo Allah suna cikin wanda annabi Isa alaihi salatu wassalam ya tafi, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bai bayyana ba, ya zo ya kawo aika, suka rayu. To su waye, menene matsayin wanda suka rayu tsakanin annabi da annabi? Su ne ahlul fatara. Wannan rana wanda insha Allah khalifa a Sheikh insha Allah. Sannan kuma idan Allah ya kai mu kuma a zuwa rana ita.
Allah ya taimake mu. Saboda haka ma to, bismillah dai. Babu wani bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. Bayan haka, dukkan manyan bayin Allah da muke tare da su a wannan waje, matakai na gaisuwa ina biyayya kowa da sunansa da sunan matsayin da Allah ya bashi. Ina gaida kowa gaisuwa irin na addinin musulunci, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Kamar yadda aka sani dai, lokaci ya riga ya ja, don haka ta'aliki ba zai yiwu ba, sai dai a faɗi abin da ya sawwaka a game da wannan muhadara da muke gudanarwa akan iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su wa'innan mutane masu faɗan baƙaƙen maganganu akan iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda aka sani, mutane ne wanda suka fito daga wata ƙungiya, wanda ita wannan ƙungiya tunda Allah ya kawo ta a wannan ƙasa tana tafiya ne akan jahilci da kuma son rai. Shugabansu wanda ya kafa ƙungiyar, babban malaminsu wanda ba su da kamansa, wato bai san labinu da labanu ba. Akwai wata shekara yana karatu a gidan rediyo na Kaduna, ya zo babi ne wanda za a yi maganar tonon kabari, sai ya ce babin tonon kabari da zuba nono. Kaji wai babin tonon kabari da zuba nono, karatu ne ba a gidan rediyon Kaduna, kuma akwai rana da kwanan wata da komai, ko yanzu ka nema za a fitar maka wannan karatu. Kaji tonon kabari da zuba nono, kabari in an tona fura ake sawa ne? Balle a ce za a biyo shi da nono. To abinda ya faru shine, da larabci in an ce laban shine nono, in an ce labin tubali ake nufi ko jalab irin na ƙasa ɗin nan. To shi bai san bambancin labin da laban ba. Da ya zo ya karanta babu hamril kabri wa nasbil labini. Nasbul labini kafa jalab. In an tona kabari aka sa gawa za a kawo, kowane gari da irin al'adansu. Na zauna ko a Jos nan, in sun sa gawa bulok ake ɗorawa maimakon itatuwa da muke sawa ɗin nan, su bulok ake jerawa a rufe mutum. To su ma Larabawa suna da wannan, da jalab ake rufe mutum. To shine sai ya ce wai tonon kabari da zuba nono. Kaga malamin da babu kamarsa kenan a cikinsu, har yanzu ba su da malam, shine shugabansu, oga kwata-kwata nasu, amma bai san meye laban meye labin ba. To kaga haka wannan ƙungiya ta yi ta tafiya akan jahilci, ba su taɓa yin shekara 5 ba su fitar da wani abu na ruɗa musulmi ba. Ba su taɓa yin shekara 5 ba su fitar da sabon abu ba.
Aka zo suka samu malamin da suka ce ba su taɓa samun malamin da ya yi karatu irinsa ba. Malamin da ya yi karatu babu kamar sa ɗin, sai muka ji ya zo yana cewa shi a iya karatun da ya yi babu inda ya karanta cewa a so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga shi ya karanta a ƙishi kenan. Tunda bai karanta suran nan ta Bakara ba, babbar sura a cikin Alkur'ani wanda a cikinta Allah yake cewa man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi wa rusulihi wa Jibrila wa Mika'ila fa inna Allaha aduwwun lil kafirin. Allah ya ce duk wanda ya ki manzon Allah a cikin wannan aya, abin da aka lissafa ɗin nan hadda manzanni a ciki, duk wanda ya ki su to ya kafirta kawai. Amma shi ya ce babu inda ya karanta cewa a so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga tunda bai ce a so shi ba, a ƙi shi kenan. Dama duk magana akwai mafhumi, akwai masmu'i. Duk magana an faɗa, wa min kulli shay'in khalaqna zawjaini. In ka ji ɗaya to akwai ɗaya wanda baka ji ba. Idan aka ce a so wannan abu to an ce kar a ƙi shi kenan. In ka ji kuma an ce a ƙi wannan abun to an ce kar a so shi kenan. Tunda ya ce bai karanta cewa a so manzon Allah ba, to kenan ya ce a ƙi shi kenan. Ƙin manzon Allah kuma kafirci ne. Kaga don Allah ya nuna mana cewa Alƙur'ani abin da ya faɗa baya kaucewa. Shi wanda ya ce bai karanta gunda aka ce a so manzon Allah ba, yanzu haka akwai ɗansa na cikinsa wanda ya zama kafiri. Yana nan a Kano, ko yanzu ka tambaya akwai shi. Shi wannan malamin da ya ce bai karanta gunda aka ce a so manzon Allah ba, akwai ɗansa na cikinsa da ya haifa wanda yanzu yana kiran mutane akan wai a zo a yarda cewa babu Allah ma kwata-kwata. Ya kafirta. Kaga kenan Allah ya tabbatar mana cewa man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa Jibrila wa Mika'ila fa inna Allaha aduwwun lil kafirin. Duk wanda yake wannan abun hadda manzon Allah a ciki, in dai ka ƙi su to ka kafirta. Kaga manzon Allah ya ce alwaladu sirru abihi, da dama sirrin babansa ne. Saboda haka sirrin babansa kenan yanzu ga ɗansa ya zo ya zama kafiri. So saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, Allah yake faɗa game da shi, shine rahama ga dukkan alam baki ɗaya, dukkan halitta. Ba yadda za a iya zamo rahama a wajen dukkan halitta, amma iyayensa mubasharatan wanda suka haife shi, wannan rahama ya zamanto a to ai ba daman ba ku bani lokacin ba. An ce kuma a haƙura a bari kawai, kuka ce a taɓa. To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam rahama ne a wajen kowa, dukkan halitta baki ɗaya, dukkan halitta duniya da lahira, sama da ƙasa su samu rahamarsa, amma mutum biyu, mahaifiyarsa da mahaifinsa, a ce ba su samu wannan rahama ba, wannan hankali ma ba mai ɗauka ba ne. Saboda haka Allah ya saka wa sarkin musulmi da alkhairi. Akwai wata doka da ya fitar a matsayinsa na sarkin musulmi na Najeriya. Ya ce daga yau duk wanda aka ji ya ce iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ‘yan wuta ne ko mushrikai ne ko kafirai ne, to a faɗa masa. In an faɗa masa, na ɗaya dai za a rufe wannan masallaci in a masallaci aka faɗi wannan magana. Shi kuma wanda ya faɗi wannan magana za a sa masa takunkumi, ba zai sake yin magana akan addini ba har abada. Don haka wannan doka mun ji daɗinta, kuma dama alhaƙu ya alu wa la yu'la alai. A kullum gaskiya sama zai ke yi, ba za a danne shi ba. Tunda manzon Allah shine alhaqu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa alhaqu. Don haka manzon Allah shine alhaqu, ba abun da zai zo ya danne shi. Wannan kaɗan suka so magani, Allah zai dinga tona musu asiri, Allah zai karya su, komai ƙarfin su, komai yawan su. Don haka in Allah ya kai mu ranan da aka ba da dama da za mu yi taliki, sai mu gabatar da wannan taliki. Wannan dai dama an ce ne mu zo ne ko da kalma ɗaya biyu mu faɗa. To aqulu qawli hada wa astaghfirullah ta'ala li wa lakum. Allah ya saka wa dukkan wanda suka halarci wannan zama, musamman su lajnatu sab'a da sauran shugabanninmu da muke tare da su, akwai su Saidi Malam Bashir Modibo Tukur da sauran jama'a. Allah ya saka dukkan jama'a da alkhairi. Allah ya sada mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa Allah ya mai da shi gidansa lafiya. Wannan yanayi da ake ciki, Allah ka mana sauƙi.
Allah ka mana sauƙi da taimako alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da iyayensa baki ɗaya. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, mun saurari a takaitaccen taliki daga shi Gwani Muhammad Galli, babban limamin masallacin Juma'a Sarkin Mala Inna, Allah saka masa da alkhairi. Insha Allah yanzu abin da ya rage za a yi addu'a, saboda lokaci ya riga ya ja, an samu awa 2 a yanzu ana zaune. So kamar yadda muka faɗa da insha Allah ranar Juma'a za a sake irin wannan zama a nan masallacin Juma'a na Aduwa 2. Rana ya ce kuma za a zauna a gidan Shehu Ibrahim Wuro Gajali. Sannan rana ya ce ta sama a ranar Juma'a ba mai zuwa ba ta sama za a zauna a Mala'ina ƙofar gidan shi wato gwani, wato wanda ya gabatar mana da jawabi yanzu kenan, Gwani Muhammad. Za a zauna a ƙofar gidansa, shine za a yi ranar kataman wannan guda biyar ɗin. Amma a ranar in Allah ya yarda za mu sanar da kuma wani program na gaba, don ba maganin shiru. In Allah da an fito kenan za a ci gaba da wannan aiki in Allah ya yarda. Allah ya mana jagora, Allah ya ƙara mana lafiya da zama lafiya. Ran Juma'a yau waye abuwan magariba da isha za a yi zikirin Juma'a, a yi wazifa, a yi zikirin Juma'a, a yi sallar magariba, sai a yi majalisi, sai zuwa isha an kammala. In an yi isha shikenan sai a yi addu'a. Eh, wannan shine abin da za a yi ranar Juma'a insha Allah. Allah ya taimake mu. An Bashir sai a mana addu'a. Amin. Fatiha da salatul Fati. Amin. Falaki da Nasi.